Bayan shafe shekaru ba a ji ɗuriyarta ba a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, jaruma Kubura Dako ta bayyana cikin wani yanayi a wani hoto mai nuna tsiraici.
A rowa wata ta wata.
Bayan ta shafe shekaru masu yawan gaske ba a sake jin ɗuriyarta ba, tsohuwar jarumar Kubura Dako ta bayyana cikin wani yanayi wanda jama'a da yawa, musamman Hausawa, suka nuna alhini akan wannan hotuna da ta fitar. Jarumar ta bayyana a cikin hoto da ya bar alamar tambaya a zukatan mutane da yawa da suka sanya idonsu akan hoton. A kwanakin baya, idan ba ku manta ba dai, an bayyana cewa jarumar ta tafi ƙasar Malaysia domin ci gaba da karatunta na jami'a. Tsohuwar jarumar fina-finan Hausar mai suna Kubura Dako a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, bayan ta shafe shekaru masu yawan gaske wanda ba a ƙara jin ɗuriyarta ba kuma ba a sake ganinta a cikin fim ɗin Hausa ba, kwatsam sai ganin wani hotonta aka yi yana yawo a shafukan sada zumunta. Hoton tsohuwar jarumar dai ya bayyana yayin da aka nuna ta cikin wani yanayi marar kyawun gani, saboda irin suturar da ta sanya ya bar ayar tambaya da yawa a zukatan jama'a, saboda kwata-kwata kayan ba su yi kama da na Hausawa ba.
A rowa wata ta wata.
Idan ba a manta ba, tsohuwar fitacciyar jarumar Kubura Dako ta daina fitowa a cikin wasan fina-finan Hausa tsawon wasu shekaru, inda daga baya kuma muka samu labarin cewa tana karatu a ƙasar Malaysia, kamar yadda jaridar nan ta Legit.ng ta bayyana. Tun daga labarin karatunta a ƙasar Malaysia dai ba a sake jin ɗuriyarta ba sai wannan 'yan kwanakin, inda ta bayyana sanye da waɗannan kaya na jikin hoton nan. Allah dai ya kyauta, domin shi ne abin da za mu iya cewa a wannan gaba. Dama dai tun ba yanzu ba wannan masana'anta ta Kannywood cike take da ƙalubale kala-kala, wanda malamai da yawa suke zargin ba gyara tarbiyya ake a wannan masana'anta ba, sai dai lalata ta. Kuma mafi akasarin maganganun da malamai suke yi, matan da ke cikin wannan masana'anta su ne suke jawo wannan maganganu, wanda kuma suke sake jefa masana'antar cikin wani yanayi na abin al'ajabi da kuma abin haushi. Duk da dai an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba, amma jaruman cikin wannan masana'anta, musamman maza, ba kasafai suke jawo irin waɗannan maganganu ba domin kare mutuncinsu.